Da suka gudanar da jawabai a wurin taron da suka hada da shugaban da'awa da rage raɗaɗi na jihar Gombe Dr. Muhammad Lawan, wakilin shugaban Izala Injiniya Salisu Muhammad Gombe da wakilan ɓangaren ɗariƙa da sauran ƙungiyoyin addini tare da sauran masu ruwa da tsaki, sun ce taron zai ƙara wa malamai, limamai da malaman tsangaya ƙwarewa wurin ganowa da kuma ƙalubalantar yaɗa labaran ƙarya tare da inganta ilimin amfani da kafafen yaɗa labarai da zaman lafiya a tsakanin al'umma.
Saboda haka wannan ya zo a kan kari, musamman malamai da aka tara a nan, malamai da limamai su suka fi kowa sanin silsila na labaru, wanda ɗan jarida ma sai da biwan malami.
Saboda haka ɗaukar matakai don shigar da gyare-gyare a irin waɗannan matsaloli ɗaya bayan ɗaya, gaskiya duk mai hankali, duk mai ilimi zai murna da wannan ainihin aiki da aka ɗauko shi.
Zama lafiyan nan kullum dukkan makarantunmu da masallatanmu abin da muke ta ƙoƙari muna ta addu'a kansa kenan.
‘Yan uwa, muna godiya ƙwarai ga wayanda suka shirya wannan taron. Ba safai akan samu mutane dattawa malamai irin wannan ba.
To da haka in ma baka ji tsoron Allah ba ne, ka ji tsoron duniya. Da haka ni ina yaba wa Jama'atu Nasril Islam.
Da yake wakiltar babban sakataren ƙungiyar JNI na ƙasa Farfesa Khalid Abubakar Aliyu, Yusuf Sa'id ya ce taron na daga cikin ci gaba da ƙoƙarin ƙungiyar na baiwa shugabannin addini ilimi na dabaru da za su taimaka musu wurin yaƙi da yaɗa labarai na ƙarya ta hanyar tantance gaskiyar bayani da kuma bunƙasa ilimi da amfani da kafafen yaɗa labarai.
JNI National Headquarters tana jinjina ma JNI ta jihar Gombe a bisa wannan ƙoƙari da ta yi na zama ɗaya daga cikin ressa na Jama'atu da ta fara yin wannan taro.
A nasa ɓangare a jawabinsa, Alhassan Bala da kuma sakataren JNI na jihar Gombe Alhaji Sale Ɗanburam sun ce an zaɓi mahalarta taron ne bisa muhimmiyar rawar da suke takawa wurin wayar da kan al'umma.
Cewar malamai ku ne jagorori na al'umma, kuma mutane da dama suna aminta da duk wani abu da kuke faɗa. Duk wani abu da kuka faɗa ya kamata ya kasance kun faɗe shi ne bisa tabbaci, ba bisa zato ba.
Yanda shugabannin addini da limamai da shauran suke isar da wa'innan saƙonni, to yana da kyau a kira wannan bita saboda jama'a su amfana.
Masu jawabin sun bayyana ƙwarin gwiwarsu cewa mahalarta taro za su isar da ilimi da suka samu ga al'ummominsu, lamarin da zai ƙara samar da kariya ga yada labaran ƙarya. A gabatar da makalansa, Dr. Ibrahim Isa a jihar Gombe ya gabatar da takarda mai taken gane bayanai masu ƙarya da yaudara, inda ya bayyana cewa akwai buƙatar masu amfani da kafafen yada labarai su riƙa taka tsantsan wurin gano labarai na gaskiya kafin yaɗawa. Aliyu Balagirangi, Bakan Damiya TV a Gombe, Najeriya.